So ya yi bayani ba sai an yi wani ta'aliki ba, tunda magana ne wanda ya yi da Hausa, kuma magana ne wanda yake masu muhimmanci. Akwai darussa da ya kamata mu ɗauka. Ko ba komai mun ƙara sanin yanayin da jagora yake ciki. Wannan yana da kyau ya ƙara mana ƙaimi kan abin da ake yi, babu batun sassauci. Dama wannan shine fikira, amma farfesa ya ƙara mana ƙaimi. Yana da kyau ya zama cewa gurbin da ya kamata mu cike ba mu cike ba, a har muna da damar mu cike, to mu cike shi. Kamar yadda Imam Ali yake cewa idan za ka iya yin abu sai ba kai ba, ya zama asara gare ka. Ina akwai buƙatar mu yi nazari kyakkyawa dangane da ƙara ƙaimi, musamman ma shi abin da ya shafi Abuja. Batu ne wanda ya zama daruri, daruriya lazima. Ko ba komai wani abu ne wanda ya zama jigo a cikin tafiya, amma lazim ya zama bisa nizami, bisa tsari. Kamar yadda wannan jawabin ya nuna da kuma irin muhimmancin shi internet board ya yaɗa abin da yake shi ne daidai. Wannan yana da matuƙa gaya kuma yana rusa propaganda da ita hukuma ɗin. Ya zama cewa su 'yan internet forum a duk inda ake wani abu suna lazima. Kowanne irin guri ne ya zama cewa suna wajen. Saboda tabbas game da farfesa ya yi bayani, ita gwamnati ba za ta taɓa watsa gaskiya ba. La yumkin. Za ta watsa akasi ne. Amma abin da su 'yan internet forum suna a wannan gurin za su watsa abin da ke shine daidai. Kamar yadda a jawabin da ɗazu, yana da kyau zama me ya kamata ka ɗauka, me ya kamata ka watsa. Jami'an tsaro sun zo, ba buƙatan ba sai ka haska inda 'yan uwa suke ɗiban duwatsu ba. Wannan duk ba wannan ba shi ne point ba. Ka ɗauki abin da yake muhimmin, irin wannan rawa jami'an tsaron suke takawa, harbi suke, tiyaka suke fesawa, shi ya kamata ka haska, shi ya kamata ka watsa. Amma shi wani ko misali ana tattaunawa, ana ɗan tattauna da ba shi ne point ba. Su daga irin wa'innan nan su ne ya kamata mu ɗauka. Duk da cewa a matsayin mu na wa'inda ba masu ba, tabbas ba za ka rasa kurakurai da waye da ra'ayi ba, amma ba wannan ya kamata mu karkata ba. Lazim ya zama cewa mun ƙara ƙaimi matuƙa ga batun a saurara ko a yi sauƙi ko a bari, wannan daman ba ta so ba, musamman ma a matasa. Akwai rawa sosai da ya zamanto dole tunaninmu ya canza. Ko ba kawai muna tafiya kamar yadda farfeso ya faɗa a doron tafiyan Imam Hussein. Tafiyan Imam Hussein ko babu saranda. Ko da ku me zai faru zai faru, amma batun saranda babu shi. Wannan ka kuma falal hamdu ba a san almajiran sai da wannan ba. Babu batun tsoro. Ba batun wani bara. Tunda yanzu ban ga menene za a ba mu tsoro da shi, ban gan shi ba. Duk wani ƙarfi da suke da shi sun sa, amma abin da suka so kamar a jawabin farfesa na mallam na farko shine harka ta yi. Kuma haka suke sa rai, sun ɗauka suka ɗau wannan mataki wanda suka kira shi da masaka. Sun ɗauka in sun yi haka ita kan za ta yi barko, sai zama yanzu ta fi mada. Tunda an samu natijoji da dama, kuma natija sai sanda sai ya yi. Kuma sai da ya sha maimaita mafi munin abin da za su yi, mafi alkhairin abin da zai biyo. Babu wani ko tsibiri ne a duniya face yanzu an san sai. Ko jiya na gani a intanet wani ɗan wata ƙasa ya ɗaga hoton sai ya ce Malam Zakzaky ba shugaba ne na Najeriya ba, shugaba ne na duniya. Shugaba ne na duniya da kana rubutu ne da rubutun da Larabci, ya ce shugaba ne na duniya.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma tabbas gwamnatin Najeriya ta faɗi, kuma abubuwan da yake faruwa yanzu ta riga ta faɗi, ba ta da ƙarfin komi wallahi. Kamar yadda farfesa ya faɗa, mu ke da isa ko muna da yaƙini da mu Allah ta'ala ba mu wannan garanti. Namu shine mu ƙara haƙuri da dakewa da duk inda ka san zaka ba da gudunmawa, ta kuɗi ne, ta lokaci ne, ta menene, ta fikira ne, ta rubutu, ta ko ta menene. Da uwa uba a duk lokacin da aka buƙaci a motsa, to a motsa. Ita wannan motsa ba ta da iyaka, ko sai su fito za a motsa ne. Ba yana nufin in sun san ba buƙatar ka ce a yi ta ta ƙare, yaushe ne za ta ƙare? Ba babu ta ƙarewa. Tun da aka yi Karbala zuwa yanzu ta ƙare? Ana yi. In ka ga ta ƙare, mu kai dai ɗaiɗaikun mu ta ƙare lokacin da ka tafi zuwa lahira. Amma gwagwarmaya ba ta ƙarewa. Idan sai ya fito wani mataki ne kuma sabo. Jaraban da za ta fuskanta kuma za ta iya fin wannan. Shi daga namu shine juriya da dakewa da ƙara samun munajati kyakkyawa, ruhiyar mu yayi kyau tsakanin mu da Allah. Ya zama ruhin mu yayi kyau tsakanin mu da Allah. To wannan shine matakin dukkanin bayan Allah. Dukkan wanda suke son su ci gaba a tafiya gurin Allah, to ba abin da ya wuce gyara ruhi. Wannan kuma ba shi da iyaka, yana da faɗi. To idan muka yi wannan, tabbas shi ma labudda nasara za ta zo da a sauƙi. Rashin gyaran ruhi shine nasara take jinkiri. Daidai inda muka yi gyaru, to daidai inda nasara za ta yi sauri, amma fi ma labudda nasara ta ga tana.
Insha Allah.
Laziman wannan kam Allah ba zai ƙyale wannan abu wanda ya faru a ce wai Allah ya je ƙyale wannan. La yumkin. Zalunci ne da ba a taɓa yin sa ba a duniya. Ba a taɓa yin abin da ya faru a kan sai wannan tarihi ba zai manta da wannan, ba a taɓa yin sa ba. Kuma wannan ya sajjalu da tawadan da ba zai goge ba har zuwa yawmul qiyamati. Wannan abin ya shiga ɗari, ba wanda ya sai ya goge shi. Sa ka hana ambatan sai ba zai yi ba. Wannan hana wannan harka a wannan fim ne. Wannan ya ɗauko makansa, wannan yana ta tunani ne, to sunan sa mahaukaci. Don ba zai yi ba. Ko ɗan da ka haifa kana son ka hana shi abu, kace wai ƙarfin tsiya ne za ka sa, ka yi kuskure. Ɗan da ka haifa bare haka ka gamu. Ba ka haife mu ba, ba uwar mace kai ba, uban mu ba, kowa ba, kai ma kai da kake ma kazami. Wanda suke kazamai ma. To ka ba mu tsoro da mu da muke da Allah, mu da muke da ayimma, to ka ba mu tsoro da menene? Shi da akwai buƙatar, kamar yadda farfesa ya ce, mu ƙara ƙaimi sosai yan uwa. Nasara tana nan zuwa. Sai yana iya fitowa anytime. Anytime. Shi da mu ƙara kumaji ta kowanne ɓangare, kar wani abu da ake harkar nan ya tsaya ko menene. Fatan mu shine Allah ya saka mu farfesa da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da kariya. Allah ya sa wannan tattaunawa da suke yi ya zama tsani ce ta fitowar sai. Allah ta'ala ya kimsa musu fikira mai kyau da kuma juriya da kuma da ke ƙara musu juriya akan wacce suke a kai. Allah kuma ya maishe mana da su gida lafiya. Allah, muna tawassuli kamar yadda muka tun farko da annabinka da manzanka, ka gaggauta dawo mana da jagorar cikin. Allah ta'ala, kai mai iko ne akan komai, ka gaggauta ba masu sai da lafiya. Tabbas ka nuna ikonka da kuduranka na ba su lafiya. Allah, malam Zakzaky da malama Zina, dan sirrin annabi da alu baiti, ka ƙara dawo musu da lafiyar su fiye da da. Allah, ka faranta ran masoyanka, masoyan sayyidi, masoyan mu'minai da lafiyar su. Allah, dan sirrin manzanka, duk wata tawaya da suke son Maulana ya kasance a cikinta, Allah ka saka su cikinta. Allah ka ƙara malam Zakzaky lafiya da matansa malama su fito garas, su fito cikin izza, komai yana tafiya normal. Kowane sashi a Ya da lafiya. Allah za ka iya, kai mai iko ne akan komai. Ya Allah, dan sirrin mun tabbata ka fi mu kaunan su a sai ya Allah ka faranta mana rai da fitowansu da lafiyarsu ingantacciya, ka bar mu tare da su ko mun wahala ko mun tsayin zamani. Ya Allah, ko mun wuya, ko da za a zo a rinka saka ma inji yana markaɗa mu, ko da za a mana ta ashabul a Uhud, Allah kada ka sa mana da. Allah ka ban mu da wannan jagora namu da ka ba mu har zuwa numfashin mu na ƙarshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Godiya. Ina so in ɗauki uzuri ƙwarai da gaske, musamman ga mu cikin gida masu shirya wannan taro. Cikin maudu'an da aka bayar za a yi jawabi, ina cikin wanda aka ba maudu'in da ni ne ma na zaɓa da kaina. To kuma daga baya yanayi yayi yanayi, na yi iya yanda zan yi, dolen dolen da bayan da za a yi ta sallatsa, na aiko da uzuri cewa a yi haƙuri, hatta rubutun ma ban iya ƙarasa haɗa shi ba. Amma tun da munasaba irin wannan yanzu aka fara ko kuwa amma fara ba, wataƙila ana kan yi ne, in Allah ya so ya yarda nan gaba za mu samu lokaci, in Allah ya yarda zan ɗan ba da tawa gudunmawar akan abin da na ko aka bani in yi ɗin insha Allah. Kafin nan dai again, bara irin wannan lokacin, daidai irin wannan lokacin, tafiya ta kama ni kuma mun shirya mun tafi. Ina cikin jirgi haka dai ina zaune a kujerar gaba. Allah ya sa ban waiga bayana na kalli ko waye a bayana ko ko waye a gabana ba da sauransu. Tafiya ta nisa sai na ji ana ta lecture a bayana ba ƙaƙƙautawa. Hira ake yi a janibin ma'ana ta hira, amma ni a kunne na lakcoci nake ta ji kala kala. Suna ta shiga ta, suna ta shiga ta, suna ta shiga ta. To sai da na waigo sai Allah ya sa idona ya nuna min Professor. Ban taɓa sanin ma tare muke a cikin jirgin ba, balle in san su ne a bayana a kujerar baya. Lecture da ta shiga ta ce Allah ya sa na waiga, Allah ya sa na ga Professor, kuma na gabatar da kaina, suka gabatar da kansu. Bayan Professor ɗin akwai Sidi Halliru ko kuma ɗan uwa ɗin akan hanyarsa ta tafiya tattakin bara ƙasar Iraq. Ni kuma a lokacin zan tafi wata munasabar daban. Daga nan har muka je Misira, ni ba zan kira abin da ake ta yi a cikin jirgin nan hira ba. Saboda wataƙila in ma lecture ce akwai specification abin da ake kira wani abu da aka taƙaita a kai. Amma dai hira ce wacce an ta bugo ko'ina a cikin jirgin nan. Wacce ni dai ban san daga wannan lokacin zuwan Misira in sauka, wallahi tallahi ban san iya ɗimbin ilimin da na ɗiba a wannan ɗan gajeren awoyin tafiyar ba. To, mu da muke ɗalibai na tarihi, koyaushe aka ce ga malami, a'a ba malami ba, ga malamin malamai, ba ma malamin malamai ba, malamin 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 malamai a zaune kuma arha, kuma yana jawabi na ilimi, lallai asara ce ba ƴar kaɗan ba a ce baka samu wannan al'amari ɗin ba. Shi yasa yau da safe duk abin da nake yi ɗin ajiyan ya sa dole na katse, na yarda cewa ko ma meye dole zan ajiye in zo ko dan lecture Professor, tunda ko a wani wajen aka yi lecture tun daga abu ne a social media kana ji, amma dai bai fi a ce ka zo ka zauna a gurin kana kallo, ana kallon ka kana ji daga bakin su mai girma Professor ba. To amma dai haka Allah ya so, abin da nake yi ɗin ba na jin na fi awa 1 da gama shi, wanda dolen dole ta sa ba na jin a 'yan shekarun nan na yi gudun da na taɓa yi irin wanda na yi na yanzu a mota don dai in zo in tarar da lecture. Duk da haka Allah bai yi ba, amma na san 'yan uwana sun adana, in an cilla a sama za mu gani. Bayan nan, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske a madadin wannan ƙanƙanuwar da'ira tamu ga mahalarta wannan taro da musamman masu shirya taron da suka yi tunanin wannan ɗan ƙaramin guri namu. Kuma mu da muke wannan guri, gurin da ya zama mana mahaifa, dole mu yi alfahari da wannan rana, kuma dole mu ajiye ta a cikin tarihi, cewa wannan al'amari da ake yin sa daga wakilci daga kowanne ɓangare na wannan al'ummar tamu, an zaɓi wannan yankin namu ya zama mu za mu anshi baƙuncinsa.
Wannan abin ya shiga cikin tarihi ko yaushe, kuma muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da aka zaɓi wannan guri namu, wannan mahaifa tamu. Kuma duk da ƙanƙantar guri da gazawan mu dai, duk da haka dai alhamdulillah dai gashi an iya yi lafiya, an tashi ko ana dab da tashi lafiya. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. A madadin shi malamina, shugaban wannan da'ira ko wakilin wannan da'ira, Malam Laminu Muhammad, da malamina shugaban wannan zone ɗin namu ko wakilin wannan zone ɗin namu, Malam Aliyu Ibrahim Rimin Gado, da sauran kuma malamai da suke wannan guri, da sauran mutanen da suke wannan guri, da sauran mahalarta wannan guri, muna ƙara godiya ga Allah Ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan abu da aka tattauna kwana 2 aka ana tattaunawa. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa abin da aka tattauna a nan gurin zai amfane mu, mu a kawukanmu, zai amfani sauran al'umman ma da ba su zo ba, zai amfani harkar addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky. Muna fatan wannan tarihi da yau aka kafa a wannan gari zai buɗe ƙofofi na wasu munasabobin da dama da za mu ci gaba da ɗaukar nauyinsa a wannan gari, domin a halarce ka da irin wannan taron lallai kawo ma albarka ce ba 'yar kaɗan ba. Ina jin daɗi koyaushe, ko da a matsayin wanda zai zo ya zama mai halarta ne aka ce an gayyace ka, ka zo wannan irin guri. Kuma ni dai na san ina gaya wa iyalina da 'ya'yana cewa duk sanda na zo irin wannan guri ba abin da na fi sha'awa illa ko da waje na tsaya na yake leƙowa ta taga ina jin abin da ake, to su ɗau irin wannan hoton su adana. Watan wata rana akwai shekarar da za ta zo irin wannan hotunan su ne za su zama arziki a wajensu, su za su nuna cewa ga mahaifinsu sanda ya kaza. Ba alfahari ake yi da wani abun duniya ba, ko ilimi ko menene ba da shi ake alfahari ba, amma ana alfahari da yanda ka yi kama kama aka gina alheri ne. To shi sa kada wani ya ɗauka wannan abin da ya zo ke yi wani ƙanƙanin al'amari ne. Sai nan gaba in Allah ya so ya yarda, in muna da rabon gani, in ma ba mu da rabon gani, 'ya'ya da jikoki za su faɗa bayan kafuwar daula, za a ci gaba da tambihi cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To ko ɗanya ka leƙo aka ce ga 'yan leƙowa ka, ya ishe ka alfahari. Allah Ta'ala ya sa wannan ayyukan da muke yi su ƙarfafi wannan tafiya ta wannan jagora mai girma. Allah Ta'ala ya sa wannan abubuwan da muke yi su zama tafarkin ganewa wannan al'umma. Wannan abin da muke yi yana da tasiri ƙwarai da gaske. Harkar intanet yanzu da harkar media, wato tana tasirin gasken gaske. To shi sa ɗin mun ji daɗi ƙwarai da aka zaɓe mu ya zama mu ne muka yi hosting wannan al'amarin. Ko muna fatan ko nan gaban da za a ci gaba da tunawa da mu, za a ci gaba da martaba mu, za a ci gaba da tuna mu a sa ko a kawo mana taruka irin waɗannan nan domin mu ga fuskokin muminai kamar irin yadda muke iya gani yanzu, mu kuma samu albarkaci irin albarkacinsu. Allah Ta'ala ya gaggauta fito mana da malam. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba malama lafiya. Allah ya fito mana da sauran 'yan uwanmu da aka tsare su bisa zalunci, waɗanda kuma duk suka samu wani irin nau'in rauni ko larura ta jiki sakamakon wannan gwagwarmaya da ma ba sakamakon ta ba, masu neman abubuwa na alheri. Allah Ta'ala ya biya mana buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da muka yi. Saboda albarkar bread ɗin.
Gaskiya ne wannan.
Su tafi da shi ina ake yaƙi.
Gaskiya ne wannan.
Wannan ai abinci ne mai albarka.
Gaskiya ne ƙwarai, insha Allah, gaskiya ne. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Jazakumullahu khairan. Mun gode. Yawa, insha Allah. Mun gode. Insha Allah, insha Allah. Yawa.